Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin wallafar Jamila Umar Janaf. Saifuddin na sosa kansa ya ce, "Eh mama, ina ta son na zo sai dai ban samu dama ba." Mama Zuwaira ta ce, "Ƙaryar banza, amma ai ka je lera ko? Dangin uban naka da suka gama zagin ya Zaliha dukanta ne kaɗai ba su yi a kanka ba. Kuma duk uban wane ne ya ja idan ba kai ba, sai gashi ka wanke kafa ka je ka lallashe su. Da wannan daɗin bakin naka da ka saba siyan mutane da shi, to a ɗinka ni taushin bakinka baya sawa na ji tsoronka. Daman na ce sai na yi maka fata-fata in dai ba za ka riƙa gudun ɓacin ran 'yar uwata ba. Kana ja mata tozarcin dangin ubanka marasa mutunci, to akan ka zan dinga saukewa wallahi. Ina dalili, tsohuwa kin tsufa baki daina bala'i ba, ita wannan gwaggon taku mai kama da kadar 'yan ruwa." Ta ƙara faɗa tana kumfar baki, dariya ce ta kusan suɓace wasu Datti suka yi saurin dannewa, shi kuma Saifuddin kansa na ƙasa bai ƙara wani motsi ba, har mama Zuwaira ta gama faɗanta, sai kuma ta koma tana faɗin, "Ai na ji daɗi da ka saki yarinyar nan, Allah ma ya ƙara. Idan ba kwaɗayi ba, ina yaro ina ba ƙauyar yarinya. Kun haɗa na farko ya nuna baya so ya sake ta, to ba sai ku haƙura ba, ai gwara da kai maganin su. Yanzu kuma sai na ga in za su ƙara wannan karambanin auren. Wannan zamanin ma namiji ya ganka ya ce yana so ya aure ka, ya aka ƙare, ballantana an cusa masa, ai sai abin da Allah ya yi." Datti ya ce, "Haka ne mama, Allah dai ya sa mu dace." Hararsa ta yi kafin ta ce, "To ai baka da maraba da shi, kai ma ai ina jiran ka. Ka je can garin arna ka yi zaman ka ba mata sai waɗanda iyayen suka ce su je sa gani ko?" Da sauri Datti ya ce, "Wallahi babu ruwa na mama." Tana yar dariya ta ce, "Ko dai kuka sani, dukkaninku Allah ya muku albarka. Kun sani idan na yi faɗa sai kuma na zo na saka ma 'ya'yana albarka." Suna tambar mishi suka amsa mata. Sadiya ta yi wa magana ta ce ta kawo musu abinci, sannan ta tashi ta fita. Tana fita Mujahid ya kwashe da dariya, Saifuddin ya ɗaga masa hannu yana faɗin, "Malam ka ƙyale ni na ji da ɗaya mana. Wannan faɗan na mama ai goma da goma ne." Gaba ɗayansu suka sake kwashe masa da dariya. Datti ya ce, "Ai da na ji ka saki wannan sweet baby ɗin sai da na ji haushinka wallahi." Saifuddin ya ce, "Baka makara ba, ko yau ka je za a ɗaura muku aure da ita. Dama ai ban bata idda ba." Mudassir ya ce, "Shi kenan kuwa." Datti ya ce, "Ai ni ban ce ina son ta ba, kuma ai sun san da ni ɗin suka zaɓe ka saka baka. Sun ga kana ta zama goro babu mata." Saifuddin ya ce, "Oke, kai tuzuru ne kenan." Na ma dariya suka saki. Datti sai caccakarsa yake yi shi ma yana ramawa, har Sadiya ta kawo masa kayan ti da kofuna, sai doya da kwai, sai soyayyen kwai da biredi wanda ta soya wa hammanta. Ta tura masa plate ɗin gabansa tana faɗin, "Hamma, na san baka cika son kwai da doya ba." Ya kalle ta yana faɗin, "Allah ya miki albarka addata." Ta amsa da amin tana dariya ganin yadda Mujahid ke hararta. Datti yayi kasake kafin ya ce, "Sadiya, kina son samun aljanna kuwa? Kin tsallake mijinki kin je kina ƙoƙarin ji da wani katon wanda ya dace a ce matarsa ce za ta ji da shi? Kin kuma tsallake mun yayyanki ko?" Sadiya na dariya ta ce, "Hamma na bai da kowa sai ni kaɗai fa, marayan Allah ne." Mujahid ya ce, "Mu kuma muna marayu ko?" Ya ƙara she faɗa yana ƙara hararta. Kunnanta ta kama tana faɗin, "Haba mana sweetie." Saifuddin ko ta kansa bai bi ba, ya haɗa ti ɗinsa ya fara sha domin bai ci komai ba ya fito daga gida. Yana shan ti yana haɗawa da soyayyen biredin. Datti ya leƙa shi har yana kai hannu ya ɗauke ya juya musu baya. Mudassir ya ce, "Tsakani fa da Allah an nuna son kai a nan wajen." Mujahid ya ce, "In dai akan wannan katon banzan ne kaɗan ka gani in dai Sadiya ce." Ita dai ficewa ta yi ta bar su suna ta caccakar hammanta, bai san ma suna yi ba ya juya musu baya. Sai da suka gama suka ƙoshi sannan suka fice ƙofar gida wajen su kawo. Har la'asar suna garin Gaya, sai da suka yi sallar la'asar ne suka yi shirin tafiya. Sadiya sai gobe za ta biyo su Umma su sauke ta a Kaduna su wuce Abuja. Suka yi musu sallama sannan suka fito ƙofar gida. Siratti sun rako su bakin mota. Sitim da matan zuwan su suna bakin mota kamar ita suke tsaro. Da za su yi sallama da kawu sai yayi wa Saifuddin nasiha, faɗi yake yi, "Baka sha'awar ɗan uwanka Saifuddin? Ka isa aure, kana da abin yin auren nan. Me zai hana ka yi ko domin ka sa zuciyar mahaifiyarka ta yi sanyi? Idan waɗancan baka son su, ai sai ka zaɓa, ga mata nan barjik daidai zaɓinka. Duk yarinyar da kace kana so ko 'yar gwamna ce, wallahi ba mai cewa ba za a baka ba. Dan Allah ka yi tunani, ka ji ko? Zaman haka ba shi da amfani." Sun kama hanyar birnin Kano. Saifuddin ya ce, "Zuwa na ga yau ban je shi a sa'a ba.
Faɗa na sha kashi da kashi. Mujahid sai kwasar dariya yake yi. Saifuddin ya ce, "Wallahi ka yi min shiru kafin na sauke ka a dajin nan." Mujahid ya ce, "Ai ba wulakantacce ba ne ni, balle idan ka sauke ni na wulaƙanta." Daga haka suka bar maganar, daga nan kowa sai ya koma danna wayarsa. Sun shiga Kaduna bayan magariba, har gida suka kai Mujahid, sannan ya wuce gidansa. Bayan ya gama abin da zai yi ya kwanta ne maganar kawu ta fara dawo masa. To sha ina zai samu wacce ta dace da shi din, a ina take, kuma wace ce ita, yaya zai iya fara santa? Shi ma yana so ya yi auren zaɓinsa ko domin farin cikin Umma, amma wacce zai aura da za ta dace da shi ce bai gani ba har yau, duk da ga tarin mata nan kala-kala masu kyau da nasaba da ilimi. Har yau bai ji idan ya kalle su yana jin wani abu ba, ballantana idan ya aure su ya dinga kallon su a matsayin matayensu. Shi tsoronsa kar ya je ya yi auren su taka matsayin da su Maji da suka taka. Shi ma bai taɓa kwatantawa ba. Har bacci ya kwashe shi bai samu mafita ba. Washe gari Zaria ya shigo, yana da lecture ƙarfe 7 na safe. Bayan ya gama da su, ƙaura ya wuce daga nan saboda duba aikin kwangilar makarantar da gwamna ya ba da har an fara. Daga can yayi zagaye sosai sai yamma ya dawo gida. Duk ya gaji, aikin al'umma dama sai an daure. Su ma sai na da yaya Habibu a ranar suka je Gaya, ta haɗu da Ummi da Mama Zuwaira, sun daɗe ba su ga juna ba, aka zauna aka gaisa da tambayar bayan rabuwa. Sun yi gaisuwa sannan suka ƙarasa gidan su Inna ta gaida Hajiya da su Gwaggwa Naja, sannan ta yi musu Allah ya sanya alkhairi da ranar da aka sanya ma autar Inna Firdausi. Ba su kwana ba a ranar suka juyo zuwa Zaria. A can Zaria kan Muhibba ta zage damtse, bata yi wasa da aikin da Musa darakta ya bata ba. Wani ƙarin jin daɗin ta taimakon Hafiz gare ta. Sai abin ya zo mata da sauƙi. Cikin ikon Allah yaran sun yi rehearsal kuma komai ya tafi daidai. Bangaren drama ma haka, ranar kawai ake jira, sannan an tsara za a raba kyaututtuka ga prefect da ɗalibai masu hazaƙa da waɗanda suka ci duka quiz da debate ɗin da za a gudanar. An gama shirya komai, jiran ranar kawai ake yi, tunda har ɗaliban SS3 sun fara NECO. An buga invitation card, an ba wa kowane ɗalibi ya kai wa iyayensa, sannan an yi waya an tura ma waɗanda katin ba zai je hannunsu ba. Duk da dai mai makarantar ya ce iyayen yara kaɗai ya amince a gayyata, baya son 'yan siyasa ko wasu masu mulki, makarantarsa ba ta 'yan siyasa ba ce, ba ta masu mulki ba ce, shi yasa ba wani sunan bako a jiki banda babban bako wato shugaban makarantar, sai iyayen yara da 'yan uwansu kawai. Duk da ba su da tabbacin zuwansa, amma ɗan uwansa ya tabbatar wa da Musa darakta zai halarta insha Allah, shi yasa sai ya samu yaƙini. Bayan sun gama da wannan ɓangaren sai ɓangaren tsara hall da kuma MC da zai gabatar da taron. Wannan Uncle James shine zai ji da wannan ɓangaren, sai kuma ɓangaren snacks da za a raba da lemuka, shi kuma Uncle Hafiz ya ce Muhibba ta iya irin waɗannan abubuwan ita da yayarta. Sai darakta Musa ya ce ta yi lissafin abin da za a kashe na meat pie da cake da donut, ruwa kuma da lemo, mota guda ce za ta kawo ta sauke musu, ba shi da matsala da wannan ɓangaren. Gift kuma Hafiz da sauran malaman sun tsara shi daki-daki daga matakin farko zuwa matakin wanda ya na uku. Muhibba gidan Anta Habiba ta je ta faɗa mata abin da Musa darakta ya ce. Duka kowanne yana son pieces 400 ne, aikin da yawa, tare suka zauna suka lissafa komai da komai. Washe gari ta je makaranta ta faɗa, ya ce ta bashi account number ɗinta, idan lokaci ya kusa zai tura mata kuɗin komai da komai har da na ladan aikinta. Su Khadija ba su sani ba, da yake ba a gaban mutane aka yi ba, Hafiz ne a wajen da su head teacher, kuma ai ita ba za ta je ta faɗa ba, ballantana Hafiz da yake namiji. Babu wanda ya sani sai Anti Jidda, ita kuma ba sashen su ɗaya da su ba, ballantana su dame ta, iyakarta da su gaisuwa ne idan sun haɗu. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah, har ranar taro ya matso saura sati ɗaya. Musa darakta ya turo wa Anti Habiba kuɗin abin da za a kashe har da ₦20,000 kuɗin aikinta. Dama account number ɗinta Muhibba ta bashi. Ta kira ta tana faɗa mata, ta ce ta kira shi ta yi masa godiya, ba ta da lambarsa. Sai ta shiga group ɗinsa na makarantar da ke manhajar WhatsApp. Ta ɗauka ta kira shi ta yi masa godiya, ya ce kada ta damu, ai ta cancanci haka. Suna tsakar gida ranar Asabar ɗin ita da Inna, tana taya ta ɓare waken yaya Habibu na gonar da aka ciro. Inna ta shanya sai da ya bushe suka zauna suna ɓarewa. Da yake ba mai wani yawa ba ne, irin na ƙarshen gona ne. Suna ɓarewa suna hira, tana faɗa wa Inna yadda suka yi da yaya Habiba. Inna ta ce, "To yaushe ne taron?" Muhibba ta ce, "Inna, saura kwana 7 fa, rana ita yau ne." Inna ta ce, "To Allah ya kai mu, sai ku yi musu da wuri saboda su ji daɗin aikin naku. Kun ga idan suka ji daɗi za su iya faɗa wata makarantar ma su ma ku yi musu." Muhibba ta ce, "Haka ne Inna. Anta Habiba ta ce na zo ranar Laraba sai mu fara aikin tun da yana da yawa. Kila ma sai ta kira kanwar baban Walid Asma'u ta taya mu." Inna ta ce, "Eh to sai ta kira ta ɗin, Allah ya taimaka." Kafin Muhibba ta amsa da amin, Sani yayi sallama ya shigo gidan. Sanye yake da riga da wando, sai katuwar bakar jaka goya a bayansa, sai akwatinsa trolley yana ja. Muhibba ta waiga ta gan shi, sai kawai ta saki aikin Inna ta nufe shi tana masa oyoyo, ta daka tsalle ta rungume shi tana faɗin, Oyoyo oyoyo. Riƙe ta yayi tana neman ka da su. Cikin dariya ya ce, "Inna, me kike bawa autar nan taki ne take ƙara girma haka?" Ya faɗa yana dariya, da yake sun shirya tuni sun daina gaba. Inna da bakinta ya ƙi rafuwa ta ce, "Maraba da Sani, maraba da Kanawa." Muhibba ta sake shi lokaci ɗaya tana karɓar akwatinsa a hannunta. Ta ja jakar bayansa ya ce, "Ke banda wannan yara ba sa taɓawa." Baki ta taɓe kafin ta ce, "Ai na san shopping ɗin 'yan matanka ne ciki a cikin jakar ko?" Yana ƙarasawa gaban Inna ya ce, "Eh, su ne a ciki, to ina ruwanki?" Muhibba ta ja akwatinsa zuwa ɗakin Inna tana faɗin, "Babu ruwa na fa." Gaban Inna ya durƙusa yana gaishe ta, ta amsa cikin fara'a tana faɗin, "Dawa ba sanarwa Sani, haka ake yi?" Dariya yake yi ya ce, "Inna, surprise nake son baku, mun gama jarrabawa tun wancan satin. Na tsaya wani abu ne shi yasa ma kuka ganni sai yau." "Masha Allah, haka jiya yayanku sai cewa yake yi yana tunanin ka gama jarrabawa. Baya samun wayarka, ya ce auta ta ce wai kashe ta kai saboda jarrabawa." Sani ya ce, "Eh inna, saboda mutum ya nutsu waje ɗaya." Inna ta ce, "Haka ne kuma, Allah ya ba da sa'a. Gashi tuwo Muhibba ta yi mana da rana. Zinatu na Kaduna, ƙanwarta ta haihu yau suna." Sani ya ɓata rai kafin ya ce, "Tuwo kuma inna?" Muhibba ta fito tana dariya ta ce, "Miyar kuka ce, amma kada ka damu, ta ji kifi sosai." Harar ta yi kafin ya ce, "Muguwa, ai na san ke zaki tirsasa wa inna ta yi tuwon nan, ki je dan kanki Muhibba." Dariya ta saka masa har da gwalo, ya nuna kansa alamun ni. Ta ɗaga kai ya kalli inna yana faɗin, "Inna, kina ganin abin da autarki take min ko?" Salon na make ta yaya Habibu ya dawo yana faɗa ya ce wai na yi zalunci. Inna ta ce, "Rabu da ita, yau kai ne autana, me zaka ci yanzu da na tashi na dafa maka?" Yana kallon Muhibba ya ce, "Inna, shinkafa da wake, amma ki bar Muhibba ta dafa min." Muhibba na tsaye ta ce, "Tab, ai ni tuwo na har dare na yi shi. Ni da na shiga kicin kuma sai gobe." Sani ya miƙe yana faɗin, "Yarinya, na zo miki da gurasa fa." Muhibba ta washe baki ta ce, "Da gaske?" Sani ya ce, "Ki dafa min abinci na baki, idan kuma kika yi mugunta to kanki za ta ƙare." Muhibba ta ce, "Inna, kina da ji ko?" Inna na dariya ta ce, "Naji, kina gamawa zai miƙo miki gurasar ki." Yana dariyar ƙeta ya ce ya yarda. Jikin Muhibba na rawa ta faɗa kicin ɗin Inna tana faɗin, "Yanzun nan za a kammala." Sai dariyar yaƙe yake mata. Inna ta ɗauko masa key ɗin ɗakinsa ya buɗe, duk ya yi ƙura, a fili ya furta, "Muhibba ba ta da mutunci, irin ƙanne masu kirki ki ga sun gyara ɗakin yayansu amma ban da yarinyar can." Ƙarshe dai shine ya zage ya gyara abinsa, yana gamawa ana kiran sallar la'asar ya fita ya je masallaci, bai dawo ba sai wajen ƙarfe 5. Ko da ya dawo Muhibba ta gama masa shinkafa da wakensa. Da ta ce ya fito da gurasa sai ya ce ta bari ya ci ya ƙoshi, yana gamawa suka miƙe zuwa ɗakin su inda zai ɗauko mata. Suna zuwa zaure ya arce ya gudu yana faɗin, "Kin yi aikin Allah autar inna." Muhibba ta cije yatsa kamar ta yi kuka, ta koma tana faɗa wa inna. Haƙuri kawai ta bata, "Kin manta halin Sani ne auta, dama ina ga wayo kawai yayi miki." Sani bai dawo gidan nan ba sai bayan sallar isha'i. Tara saura sai gashi ya shigo ɗakin inna, ya tar da ya Habibu na zaune yana cin tuwo. Inna na can gefe saman sallayarta, yayin da Muhibba ke saman gado tana latsa wayarta. Sani na yin sallama, yaya Habibu da Inna suka amsa cikin kallonsa. Yaya Habibu ya ce, "Yawwa, dama kai nake jira. Matso nan ka faɗa min mai auta ta yi maka daga dawowarka zaka taɓa min ita." Sani ya kalli Muhibba, ita kuma ta galla masa harara. Rai ya ɓata kafin ya ƙaraso gefen yaya Habibu ya zauna, lokaci ɗaya yana faɗin, "Tsakani da Allah ban taɓa ganin munafuka irin Muhibba ba, kwata-kwata ba ta da buri sai na ganin ta haɗa ni da yaya Habibu." Inna na dariya bata ce komai ba. Yaya Habibu ya ce, "Babu wani munafunci, ai ka aikata ne. Na fa san halinka Sani, yanzu dai ina alƙawarin da ka yi mata, tunda ta cika maka naka alƙawarin, me yasa ita baka cika mata nata ba?" Ya faɗa yana ture kulolin gabansa. Sani ya mayar ce kafin ya ce, "Yaya, to ita ba za ta yi aikin Allah ba sai domin abin duniya? Ina laifin na ja ta ga aikin lada? Ni fa daman ba da wata gurasa banda ma wulakanci irin na yarinyar nan, ina yayanta har sai na biya ta za ta yi min aiki. Yaya, ka duba wannan maganar fa." Yaya Habibu ya miƙe yana faɗin, "To wane ne ya ce ka yi mata alƙawarin?" Sani ya sosa kai yana faɗin, "Tsabar san abin duniya ne ya ja mata haka." Muhibba ta zaburo tana faɗin, "Har na kai ka?" Sani na dariya ya ce, "Ba ki da adalci Muhibba, ni da nake ɗan makaranta a wata babu kuɗin da ke shigo min sai wanda ya ga Allah ya tuna ni irin su yaya Habibu da Anta Habiba. Yarinyar nan tsabar san abin duniyan ki har ya ɓaci, ga ki da uban kuɗi duk wata kina ɗaukan albashi, amma ba za ki gode wa Allah ba. Idan ki da komai yana kan ɗan marayan Allah. Muhibba, ina jiya miki tsoron wannan san abin duniyan kada wata rana ya zama ajalinki. Ba inna kaɗai ba, Hatta yaya Habibu da ke wanke hannu sai da yayi dariya. Muhibba ta tafa hannu kafin ta ce, "Aiko sai dai ka yi ta cewa ina da son abin duniya. Bashi ne na daina baka saboda baka biya na, idan karanta kamar ka samu na baitul mali, a ji abu wani sarkin, ni kan ba da kuɗi na za a kashe wa 'yan matan titi ba." Jin abin da ta ce ne yasa yayi gum, bai ƙara magana ba. In ta ce, "Ashe bashi kake lallaɓawa nema. Dole ko ka yi haƙuri, mai so ai baya fushi." Sani na hararan Muhibba ya ce, "Inna, sau ɗaya ne fa." Ya Habibu ya ce, "Ai ko sau nawa ne dai ka lallaɓa. Sai ka daina damun mu da kumfar baki." Sani bai ƙara magana ba, Muhibba kuma sai faman dariya take yi masa. Sani ai ta kiyaye bashi kuɗin tarance, wallahi ita da kuɗinta sai ta raina kanta, kuma idan zai biya biyan wulakanci yake yi, a rarrabe kamar ta roƙa. Wani lokacin sai dai ta gaji ta bar masa, shi yasa ta yanke shawarar daina bashi bashi, ko ya zo tambaya sai ta ce bata da kuɗi a hannunta. Ta tura wa Anta Habiba, dama ita take tura wa kuɗin, kaɗan take amfani da shi, ba ta da wata lalura, gaba ɗaya yaya Habibu shi ke ɗaukar nauyinsu dukkaninsu, bai gaza ta kowane ɓangare ba. Washe gani sai ga Sani ya zo yana masifa da Muhibba akan sai ta fito masa turarensa ta ɗauka. Muhibba ta ƙeƙashe ido ta ce ai bata ɗauki wani turare ba, ya kalle ta ya ƙara kallon ta. Takaici ya kama shi kamar yayi bindiga, ya san ita ta ɗauka domin babu wanda zai masa wannan aikin sai ita. Turare ne na mata mai tsada. ₦3,000 ya siye shi. Zai ba wa wata sabuwar budurwarsa da ya yi a Tudun Wada. Shine yarinyar nan ta ɗauke kuma za ta raina masa wayo. Muhibba na kallon yadda yake huci kamar dariya za ta subace mata, sai dai ta kanne. Tuyan ƙosai take yi a kicin, yau kunu da ƙosai za su karya da shi. Inna na ɗaki, ita ta taya autar tata suka wanke waken. Sani ya ƙaraso ƙofar kicin ɗin ya tsaya hannunsa riƙe da ƙugu ya ce, "Muhibba, tun muna shaida juna, ki fito min da turare na da kika ɗauka a cikin jakata." Muhibba ta ƙanƙance ido kafin ta ce, "Sau nawa zan faɗa maka ba ni na ɗauka ba?" Sani ya ce, "Wallahi ke kika ɗauka, munafuka. Wane ne zai shiga ɗaki na har cikin jakata ya ɗaukar min abu idan ba ke ba?" Muhibba ta ce, "Kana da hujja ne? Kawai ka ƙulla min sharrin sata, wallahi idan na kai ka kotu sai ka biya ni tara." Sani yayi kasake ya kasa magana, sai can yayi kwafa kafin ya ce, "Za ki sani ne." Ya juya zai tafi, Muhibba har za ta yi dariya, sai ta ga kuma ya sake dawowa. Sai ta kanne dariyar, gabanta ya durƙusa ta kalle shi yanda yayi laushi kafin ta ce, "Menene kuma?" Sani ya ce, "Don Allah Muhibba, idan kin gani ki bani, wallahi ba nawa ba ne, na sako ne fa." Muhibba ta ce, "A ina zan gani to? Ni fatin da ka dawo ko ƙofar ɗakin ka ban leƙa ba, na ce maka Allah ba ni na ɗauka ba." Sani ya yi shiru yana kallon ta, ta juya tana faɗin, "Tunda an ɗauka sai ka bawa mai saƙon haƙuri, haka Allah ya ƙaddara." Ta faɗa tana ƙoƙarin danne dariyarta. Sani ya miƙe yana kallon Muhibba kafin ya ce, "Na san ke kika ɗauka, babu komai, ki je don kanki. Sannan ki sani ba hali ba ne ɗaukan abin da ba a baka ba, sata ne ƙarara." Muhibba in ta yi magana dariya ce za ta fallasa ta. Sani ya juya ya fita daga kicin ɗin yana faɗin, "Wallahi idan ma mugunta kika shirya min kin wa kanki, domin cikin abin da zan ba da na gudunmawar aurenki zan cire kuɗin wannan turaren, kin ga kin yi wa kanki ne ba ni ba." Daga haka ya wuce ɗakin Inna, sai a lokacin ne Muhibba ta saki dariyarta har da buga cinya. Tana jin sa ya leko yana cewa Inna, "Kina dai jin ta ko Inna? Autar ki dai ta koma halin ɗan bera, sai ku riƙa kafa kafa da kayan ku." Tana jin san da Inna ta yi tsaki tana faɗin, "Ni raba ni da sabgar ku." Daga nan ta ji shi ya koma ɗakin sa kamar zai tashi sama. Muhibba ta yi dariya sosai kamar cikinta zai kulle har da hawaye. Jiya jiyan nan da ya bata haushi yana guduwa. Da ta shiga ɗakinsa da ya manta bai rufe ba, jakar da ya dawo da ita ta buɗe. Nan ta ga turaren, ta kuma san cewa na mace ne tunda an saka for women, kuma tana da tabbacin wata ya siyawa. Sani ko cikinsa zai iya yi wa ƙwange saboda ya yi wa 'yan mata hidima, ta ko ɗauke shi ta kai ɗakinta ta ɓoye a cikin kayanta. Ko da ta gama suyan ƙosai suna karyawa a ɗakin Inna, sai da Innan ta ƙara tambayar ta idan ta ɗauki abinsa ta bashi. Muhibba ta karkace ta ce ba ita ta ɗauka ba. Sai Inna ta ƙyale ta, shi ko Sani saboda takaici bai sha koko da ƙosan ba, yaya Habibu kuma yau Lahadi ba zai fito da wuri ba. Akan dole Sani ya haƙura da turaren nan, dama a ranar yake so ya je gidan su yarinyar ya kai mata tsaraba, yanzu gashi Muhibba ta ɓata masa tsari, shi kuma baya son ya je hannu kawai a matsayinsa na babban yaro, kuma ya ce Inna ta ara masa 3,000 ta ce bata da shi, kuma ya san tana da shi ta hana shi ne kawai. Kuka ne kawai Sani bai yi ba, Muhibba kuma shawaran yadda zai rama abin da ta yi masa kawai yake yi.
Fatan sama Allah ya sa wata rana ATM ɗinta ya shigo hannunsa, ya rantse har ga Allah ko nawa ne a ciki sai dai ta ji asalansa, sai dai daga baya a yi wacce za a yi. Muhibba bata fito da turare ba sai ranar Talata da daddare, ta ɗauko ta bawa Inna ta ce ta riƙa fesawa. Inna ta kalle ta kafin ta ce, "Ke daman yanzu ke kika ɗauki turaren nan?" Muhibba ta ce, "Inna, da wata can ta fesa ai gara ke ki fesa, shi yasa wallahi na ɗauke shi." Inna ta girgiza kai tana faɗin, "Allah ya shirya min ke auta." Muhibba ta ce, "Amin innata. Dan Allah kada ki maida masa inna, tunda har zai iya siya wa budurwa turare ya manta da ke. Aiko hakan bai dace ba." Inna ta ce, "Allah ya baki miji nagari. Auta, fata na kenan, saboda ke mace ce mai jin kan iyayenki." Muhibba ta amsa da amin. Suka ci gaba da hirarsu. Aiko inna bata gaya wa Sani maganar turare ba, duk da ba fesa turaren take ba, ta dai adana shi cikin kayanta, za ta yi kyauta da shi ne idan ta je Gaya ko kuma Bakori. Ranar Laraba bayan Muhibba ta dawo daga makaranta, ta shirya za ta tafi gidan Anta Habiba. Tana shirin tafiya ne Sani ya shigo gidan. Ganinta da jaka ya sa ya kalle ta lokacin take ɗaura ɗan kwalin atamfar da ke jikinta ya ce, "Inna, ina wannan yarinyar kuma za ta je?" Inna na gefe kan tabarma tana ɓare gyaɗa ta ce, "Gidan ‘yar uwarku Habiba." Sani ya ce, "Can za ta koma ne hala, na ga ta ɗauki rabin kayanta ne tana fama da wata uwar jaka." Muhibba ta ce, "Yau dai zan tafi, sai ka ji kanka a gidan." Sani ya ce, "Ai ba wannan tafiyar nake buƙata ba malama, ki bar mana filin ɗaki ki tafi gidan mijinki, ki bar daga ni sai uwata." Muhibba ta ce, "Ai ko na yi aure in na tawa ce." Sani ya karkace kafin ya ce, "Wai dan Allah ina zaki je ne?" Muhibba ta ce, "Gidan Anta Habiba zan je. Ka san muna da taro a makarantar mu ranar Asabar, kuma aikin yin su cake director ɗinmu ni ya bawa ragamar yin aikin. Gidan Anta Habiba za ne mu fara aikin tunda yana da yawa." Sani ya ce, "Taron me kuma?" Muhibba ta ce, "Speech and prize giving day da kuma anniversary na shekaru 6 na kafuwar makarantar." Ta faɗa lokaci ɗaya tana ɗauko wa Sani invitation ɗin da ke cikin jakarta ta bashi, tana faɗin, "Muna gayyatar ka." Ya karɓa ya karanta kafin ya taɓe baki ya ce, "Baki faɗa min da wuri ba." Muhibba ta ce, "Kai ka sani ka yi wa kanka. Domin manyan babies za su zo fa." Sani ya ce, "Da gaske?" Ya faɗa yana satar kallon inna da hankalinta ke kan abin da take yi. Muhibba ta ce, "Zan maka ƙarya ne?" Sani ya ce, "Shikenan to zan zo. Za su ga babban yaro Barista Muhammad Sani Bello mai rago." Muhibba ta yi dariya tana faɗin, "Ina gayan inda babu gayo dai ko?" Sani ya miƙe yana juyawa yana faɗin, "Ƙaryar ki yarinya, ke kanki kin san ni haɗaɗɗe ne, sannan mai kyau ne, kaf cikin samarinki kin taɓa samun kamata?" Muhibba ta ce, "Ina fa?" Sani ya ce, "Ab, na gane ki, hassada ce, to sai dai ki mutu. Ni Sani duk kushen mai kushe ba zai taɓa kushe ni ba. Kun san namu ba irin naku ba ne." Muhibba ta ce, "Zan so ka zo wallahi." Ya ce, "Insha Allahu zan zo." Daga haka suka bar maganar, ina ta yi wa sallama, Sani 'yan mutuncin na kusa ya ɗaukar mata jaka suka fita bakin titi. Ta samu a daidaita, da ta ce ya raka ta sai ya ce sai jibi zai zo, su Sani manya shine ya biya mata kuɗin napep ɗin, ya kalle ta yana faɗin, "Ko babu komai mu masu arziki haka muke harkar mu." Har suka fara tafiya tana dariyar Sani, yanzu haka 200 ita kaɗai gare shi, Sani ba zai daina cika baki da fafa ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.